بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 14 ga watan 12 watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin dai mufsidatul qalbi, ko ya ba su suna a wani wuri, ko mufsidatul qalb, ko manya-manyan masu ɓata zuciya guda biyar. Na farkon su aka ce khulta. To da sallama menene ya faru? 97 aka yi mai
Inda ake fahimta a ifatin babu an nemi.
Kamalihi ba kamal ba, kamalihi ba ka kallo ne. Masu kawo masa tarnaƙi ne, su dabaibaye shi, a iqatul lahu an naili kamalihi, daga samun kammalarsa. Qati'atul lahu anil wusuli, suna hana masa zuwa ila ma khuliqa lahu. Na'am.
Akwai su wata wajen ila ni'ima
Kai ga daga bai waju ila ni'am na'imuhu, wa shi abunda aka halicce shi domin sa ne. Abunda aka halicci mutum domin sa shine waju'ila na'imuhu wa sa'adatuhu wa ibtihajuhu wa ladzatuhu fil wusul ilayhi. Sai ka haɗa shi duka zai baka wanda ke nema. An sanya ni'imtuwarsa, rabautakansa, murnarsa, walwalansa in ya samu wannan abu. Ɗan ko bai same shi ba to bai da wancan. To haka 95. Eh? Wa bil jumlati layi na nawa? Na biyu aka ce me? Wa aqsamul khalqi wajtima'ahum fima yajtami'una fihi wa iftiraqahum fi can da inda aka lissafta abunda wato arifuhu kaza tariqa ahlil jannati wa ahlin nari wa a'malahum ahwalahum wa simahum wa maratib ahli sa'adati wa ahli shaqawati wa qasamal khalqi. Kuma rabuwan halittu ai sun rabu ne, mai da'a da mara da'a. Wanda ya cika wannan shikenan, wanda ya zama yana sanin Allah, yana sanin abun da ake samu in an je wajen Allah, ya san hanyar zuwa ga Allah, samun ga abun da ake nema, sannan kuma ya san abun da za a bashi a wurin Allah. Kaga wannan kashi ne. Ɗaya kashin su kuma zuwa ga shaiɗan, ga inda ake bi a samu shaiɗan ɗin da abun da kuma ake samu in an haɗu da shaiɗan. Kaga sun kasu kashi biyu, a qasamul khalqi wa ijtima'a. In kaga an haɗu to an haɗu ne akan Allah. In kaga an rabu, ɗaya ɗauko shaiɗan, ɗaya ɗauko Allah, za a rabu. Wajtima'ahum fi ma yajtami'una fihi, abun da suka haɗu akai.
Wanda suka haɗu a wurin bin Allah sukan zama kam tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Wanda suka rabu akan Allah sukan kasance daban. Fi ma yaftariquna fi. Na'am. Hmm? 95 haka. Ya karkata bi da nisa ban ga wurin ba. Daga ina da tambayar wannan, sama ko ƙasa? Sama. Daga nan layi nawa zan ƙirga? Eh? Na farko kenan. Tunda an sakin layin ya tashi ne daga aya. Eh, kitabun anzalna. Eh? Eh? Wato. Farkon sakin layi. Fala tazalu. To za layi nawa? Haka to faɗa mu ji. Li alla ya ta'addaha fa yaqa fil ana'i tawili. Don kada ya tsallake ta. Ta inda in ya tsallake zai faɗa cikin wahala mai tsawo. Can da aka ce ta ba'athuhu alal izdiyadi minan ni'ami bi shukri rabbihil jalil. Tubassiruhu, ayoyin suna nuna masa bi hududil halali wal haram. Wa taqifuhu alaiha, su tsayar da su, ta tsayar da su a nan, li alla ya ta'addaha, ka wuce, fa yaqa fil ana'i tawili. Na'am, akwai ana haka shine na ɗazu kenan. Na'am.
Daga nan a lissafo abu guda shida.
Eh, uku uku.
Na ƙasan nan ba fahimci yadda suka zama kishiyoyin wancan na sama.
A'a, kamar misalin kaga yawwa da aka ce to arrifuhu rabba almad'uwa ilaihi. Shi kuma wannan kishiyansa ya da'u ilaihi shaitan. Ma ya da'u abunda zai kira shi zuwa ga shaitan, ya sanar da shi shaitan kenan. Ba su zama daban-daban ba. Wannan yana jan hankalinsa zuwa ga Allah, shi ko wancan na fisgarsa zuwa ga shaitan. A sun yi zama daban. Na biyu wa tariqal wusuli ilaihi, wannan kuma wa tariqul muwassilatu ilaihi. Hanya mai kai mutum zuwa ga shaitan din. Su yi alaƙa ta alaƙantu har ya ci gajiyar shaitan in yana da gajiya. Wancan na ƙarshe wa ma lahu min al-karamati idza qadima alaihi, wurin Allah kenan. Wannan ko ce wa malil mustajibi li da'awatihi. Abubuwan da ke da wanda ya amsa da'awar shaitan min al-ihanati wal azabi ba'da al-wusul ilayhi. Shiwa. E, na farko abun da ke wurin Allah ba aljanna ne ba. Na biyu kuma abun da ke wurin shaitan fa ihana ko jahi, bi ma'ana sun zama kishiyoyi ko? Wannan kishiyan wannan muƙabilin wancan ne. To yau 95 da to tsaya daga aya kenan.
Daga shafin suna
To
idu arkana.
yanzu abun da saki layin ɗaya ne daga kan kitabun anzalnahu ko in kirgo bakwai. Na ma ga wurin. Na ma ga wurin. Wato watsidu arkanahu, na ƙarfafa rukunnansa. Ma'ana ainihin can abin da aka jero tun daga kan ma'ani ayati ɗin can layi na uku, ya ce fa innaha, kaga ayoyi ne. Tutli'ul abda ala ma'alimil khairi wash-sharri bihadhafiriha wa ala tariqatihima wa asbabihima wa gayatihima wa thamaratihima, duka na shi dai alherin din da shi. Kaga wa tuthabbitu qawaidal imani, ayoyin kenan suna tabbatar da ƙa'idojin imani fi qalbihi. Wa tushayyidu, kaga ayoyin kenan, bunyanahu. Wa tuwattidu, kaga ayoyin ne kenan, arkanahu, arka rukunnan shi addinin din, rukunnan musulunci. Wa turihi suratad dunya wal akhirah, shikenan go na 100.
Kusa da ƙarshe ko ƙarshen ma. Na'am.
وصاحب الهمة العالية.
Wa sahibul, kada ka wuce inda ka kwana. A kai ba kai ba, ba kai ba.
Ya wuce.
Yawwa fa ya wuce. Ko nesa ma ba kusa ba. Da takwas muka kwana. Ga gani kayi matul aliya. Don haka wannan ina nan zuwa. Allah sa ma yau muka yi shi. Tun da karatun auki gare shi. Kuma aukin nashi shine karatun din. Na'am. Eh? 50? To wurin? Eh?
Na shida da kayan.
Na shida? Da biyar. Ya biyu uku huɗu biyar. Ya faɗi wurin. Eh? Wato basiru mawaƙi al'ibari. Ai, eh? Ni abun da na kanta to basiruhu ko na gan shi to wato hudiruhu bainal umami. Can da aka ce wa turihi suratad dunya wal akhirah, ayoyin kenan. Wal jannati wan nari fi qalbihi. Wa tuhdiruhu, tana gabatar da shi bainal umami, tsakanin al'ummu. Ta kawo masa, tana kawo masa abin da ke gudanawa, tunda Alkur'ani na kawo ma abin da ke gudanawa tsakanin al'ummu. Me ke gudanawa? Wannan sun yi imani, wancan sun yi imani, wancan na ƙoƙari, wancan sun yi kaza, gashi nan dai. Kaga tuhdiruhu, ayoyin na kawo masa bainal umami, tsakanin al'ummu. Wa turihi ayyamallahi kuma fihi. Shikenan. Yanzu takwas. An yi maganan hulɗa, na taho kuka ɗan tare ni. Mun yi shimfiɗan daga cikin masu ɓata zuciya akwai hulɗa. Shiga cikin jama'a. Cakuɗuwa da jama'a. Kalman a dunƙule, to ya mutum zai yi? Irin wannan ne kan sa mutum in ba a gaban malami yake ba ya ɗauki kalman malami ya je ya riƙe, sai je ya halaka. To tun da dai cakuɗuwa da jama'a masifa ne, sai in shiga daji. Ko? In samu gindin bishiyan zamana. Yan wani zai biyo, salamu alaikum, ce alaikum salam, a wuce. Kai ban ma zama inda zaka gani. Sai ka shiga daga ɗan ciki. Nan za ka huta da cakuɗa da jama'a. Shi kuma ba abin da yake nufi ba kenan. Ba abin da yake nufi ba kenan. Idan mutum ya ɗauki irin wannan ƙarshen ta yadda da littafi, yadda da mai magana, kawai zai ga mafita. Ka samu kan dutse kai ɗakinka. Wanda suke zama suke shiga daji sun san kwanan da suke ɓoyewa ba za a gansu ba. Sai mutum ya je ya saƙa wurin. To saboda haka nan, to nan mutum ƙarshen ta to ba haka ba ne ba. Malami in yayi magana, kila in ka shi sai warware ma ga abin da yake nufi, ga abin da Allah yake nufi. Ko aya za ka ɗauke ta ka fassara wata ran ka tsaya ka yi, ba za ka halaka in dai baka tsaya ka bi masananta ba, tunda maganan da aka yi shekara 1000 da ta wuce. Yaren irin na wancan lokacin imma ya haura wa imma ya yi ƙasa wa imma ya ba da wa imma ya zama wa imma ya zama. Fa amma ma tu'athiruhu kathratul khultati, amma abubuwan da yawan cakuɗuwa ke haifar da shi. Ina mai hadda mu na jiya baya nan. Na gan shi. Abubuwan da yawan cakuɗuwa da jama'a ke haifar da shi, yana haifar da musibu. Amma ga abun. Na ɗaya dai, duk mai cakuɗuwa da jama'a zai samu famtila'ul qalbi min dukhani anfasi bani adama hatta yaswadda. Zuciya za ta cika. Ita ko zuciya ƙaranci ka ɗauke ta gilas.
Da ruwan sama. Har ko gilashi ana ruwan sama, ana ruwan sama, tun kana ganin waje zaka daina ganin waje. Sai dai da mai gogewa a ciki da mai sa ɗimi ta ciki, to nan zai tarwal. To haka mai zama cikin jama'a, in dai mutum na zama cikin jama'a, tururin maganganun mutane menene, wannan ya shiga, wannan shiga, kafin a jima mutum zuciyarsa ta daina gani. Na gani mai kyau sai dai mummunan gani. Imtila'ul qalb min dukhani, daga tururin anfasi bani adama, numfarfashin bani adam. Hatta yaswadda, har yayi baki zuciya, hatta yaswadda, har yayi baki, yayi duhu, yayi duhu. Wa yujibu lahu tashattutan. Idan wannan zuciya ta yi duhu da numfashin mutane, to shi kan haifarwa da mutum rarrabuwa, tashattut, zai samu tunani daban-daban, wa tafarruqan, zai samu rarrabuwa. Eh.
Wannan mutanen, akwai wasu mutane ne ko kuma duka mutane?
Ai, wai mutanen da masu wannan dafin? Ai malam, duk mai sabon Allah mai dafi ne ai. Wannan gara yanzu misalin ka zauna a ce kullum ka shiga cikin 'yan siyasa ka tashi, ko masu hiran siyasa ka tashi, kullum ka je ka zauna, kullum ka je ka zauna, kana jin kafin shekara ɗaya zuciya ka za ta zama. Kaga tururin nasu ɗin ya taso ya shiga cikin zuciyar mutum, ta watsar da mutum, mutum shi ma ya manta abin da ya sa gaba. To haka zama da su yake. Abinda suke hira da shi ɗina shine zaka dinga yi kai ma. Tun baka taya su, tun kana ganin kuskuren su, sai ka zaɓi mai kyau a cikin nasu da mara kyau. Ka kai ma ka yi ɗari kaka ciki. To haka yake. Mujarrab ne, ganau ne, ya wuce jiyau. Inda misalin a ce da a ce kana matashi, ku je ku yi ɗaki, kun kai ko biyar, kuna da ƙaton ɗakin ku a gidanku, mutum ɗaya ɗauko TV ya maƙala maku. Kafin shekara ta yi sai an ganka kana canza tasha. Sai an sami kana canza tasha. Amma lokacin da aka kawo, in yayanku ya ɗauko ya kawo, kasan ya fi ƙarfa ƙarfa, ya ɗauko ya ajiye, ya ga mai karwa. Wani sha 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 ice min ba kyau. Ce aje yaya a sha daɗi lafiya, kamar tare su kai ta karatunka. Wannan wasu ku yi banza da shi, haba, tun kana satan gani, can sai ka ji wani abu ya yi ƙara bararara, sai ka leƙa. Na ga lafiya, na ga shirme ta ko wannan abu, wannan shirme, wannan shirme. Haba malam, kafin shekara ta cika sai an ganka kana canza tasha. Ya aka yi? Tururin ya harbe ka.
Lokacin da zo ma'aikatar yana jin yana kyamar ɗan abin da ke ragewa a cikin sun kawai.
Abin da ake ragewa.
Eh, an ba su kuɗi sun aiki.
Eh, na gane ne. Eh.
Amma mu'amalar da mutanen kuma sai sa shi yana kyamar sai a hankali a hankali sai sa sai ya daina.
Kawai sai mai dinga ɗan karɓa. Haka yake. To kaga wannan a aikace, a magana zai abu na a aikace mutum sai ya harbu da su. Wata rana in ba sa ba shi za ga in ba a bayar ba ya dinga cewa mutumin banza. Haka kawai za a yi ta maka aiki a banza ko madalla. Nan ko ba wani madalla ba ɗan yi sasafi ne ba. Daga nan sai halatta abu. To ai wannan ai dama na gwamnati ne. To ai dama an riga an fitar da shi, an watsar da shi, ba shi da amfani. To ma in kama yadda shi wani mutumin banza ne zai ɗebe. Wanda ma kai ka isa daka da shi. Ai kaga kana saya mutane abinci a ɗan ci a san samu lada. Yo ai yo ai ma yo ai ma a ƙarshe ma dai sai ka samu cikin canke canken nan ka samu inda mutum zai makale gam ya dinga ganin daidai ma yake. To haka yake. To yanzu dai hulɗa ta fara bayyana da kanta. Ko tun kafin a yi magana ga illanta, meye matsalarta, ga matsalarta. Dukhanu anfasi bani adama hatta yaswadda, yani alqalb.
Wa yujibu lahu tashattutan, sai ya haifar masa da tashattuti ko rarrabuwar tunani. Wa tafarruqan, yaga yana sha'awan kaza, yana bukatan kaza, yana menene din kaza. Daga nan dai gaba ɗaya lamarinsa maimakon hammuhu ya zama hamman wahidan Allah, ya tashattatu. Wa hamman zai haifar masa da damuwa na mustaqbal, wa gamman da baƙin ciki halin da yake ciki. Wa da'afan, daga nan zai rage masa himma. Sai ya fara rauni, sai ya ga shi kada yake ƙoƙari a ciki. Ala haddi ma ya qulu. Wa hamlan lima ya ajizu an hamlihi, kuma za a waye gari ya dinga ɗaukan abin da ba zai iya ɗaukansa ba. Cakuɗuwa da jama'a. Malam, ka ɗauki nauyin baƙi su zo su kawo maka ziyara, wannan ya zo, wancan ya zo, to dole in ba mai da hankali ba sai ka haɗa da kamuya muya ma don ka samu ɗauki nauyinsu, fita kunya daga gare su, ballantana a ce maka na banza ne. A kullum doma za ka ɗauki rayuwa na iyakacin daidai naka, kan ka ɗauka wa kanka ƙarya. Yau za ka yi hasafi, ba fa za ka yi hasafi da kayan wani ba. Ka ɗauka ma'aikaci ne kai, ba za ka yi hasafi da kayan gwamnati ba, ba naka ba ne ba. Kai ɗan ƙungiya ne, ba za ka yi hasafi da kayan ƙungiya ba. Kai mai masallaci ne, ba za ka yi hasafi da masallaci, kayan masallaci ba. Ba za ka yi hasafi da kayan makaranta ba. Makaranta ba a yi ta irin da makarantunmu domin wani iya abu na an yi ta ne don ta samu ta dinga a samu ta haɗa ta ci gaba, ta daɗa haɓaka, ta daɗa faɗaɗa, ta daɗa faɗaɗa, har wata rana in ta irin wani fashewa ta tsalla ta sauka wani anguwan. Nan ma ta sake kafuwa ta dira, su ma in suka ɗauki na asalin za ga za su dira, sai ta sake fashewa, sai ta sake tsallawa. To da haka nan ne za a ce in an fahimci haka, ana zaune a haka, a ba da shekara 50, malam, sai kaga abu ya game. Amma idan abu ba dan Allah aka fara shi ba, da inda aka fara gasa sai ga watsar. Yau yanzu misalin kila da za ka bincika mana cikin garin nan masallaci na Ahlus sunna in sun kai 1000 da wuya ka samu 300 suna karatu yanzu. Ko na yi ya yi kaɗan? Zai kai rabi? Eh? Ka samu 10 duk ka je ka same su ba su ma san an yi ruwa ba, karatun su kawai suke. Zamanin Abubakar Gumi, Allah ta'ala ya ji kansa, wanne masallaci ne na Ahlus sunna ba a yin karatu? Ko ku biyar kuka taru kuka yi sallah ɗaya magariba a yau, gobe kuka yi sallar magariba ta ce ya kamata sa littafi. Ko? Duk layin da ka duba akwai ba, yanzu ko duk layin da ka duba hatta makarantun sun mutu, masallatan sun mutu, karatu bayan isha ya mutu. Har faɗa ake da a tsakanin karatun, ya za a hawa, malamai na roshin, wannan na tsaye, wannan na jira, wannan na tsaye, wannan na jira, ashe duk abin da manufa.
Ko corona mu masu da littafi.
Eh.
Yanzu ta ji an sa sabon littafi a masallaci kaza mu ba da. Amma yanzu ka ji littafin masallaci da aka sabon littafi ni dai na manta.
To, kaga gaba ɗaya abin ya durƙushe, yadda kasan tattalin arziki ya karye, to haka addini ya karye. Tunda kamfanoni sun rufewa, masu shaguna sun durƙushe. Sai wanda ya rage shi kuma wanda da can yana rabarwa yanzu ma na yake kalace yake. Kama je wajen shi bata suri yake shi karan kansa. Kaza ɗinsa ya ɓalle, kaza ɗinsa ya ɓalle, kaza ɗinsa ya ɓalle. Ƙarfin hali ne dai in ka gaisa da shi kawai ka ce masa ya jiki. Kawai jiki ma nauyi. To Allah a daɗa haƙuri, a daɗa dagewa. Allah ya taimake mu, rayuwar duniya ne haka take. Wata ran kana kan gado, wata ran kana ƙasa. To kaga wannan, to wannan abin da ke haifar zama da mutane. Wa hamla mutum zai ɗauki limala ya ajizu an hamlihi. A ce kana ma'aikaci, wannan ya zo ma ziyara, wannan ya zo ma ziyara, wannan ya zo ma ziyara, kayan wa za ka dinga ba su?
Wani na zuwa ma da buƙata zai zo mace da Allah bani kuɗin mota. Ya za a wannan kujerar baka da kuɗin motar da zaka bani? Sai dai ba za ka bani ba kawai shikenan. Kaga za ka ɗauko abin da baka da shi. To kun ka ɗauko abin da zaka baka da shi alheri ne? Sharri ka jawo akan ka. Ya ajizu an hamli, kaga mutane sun cutar da kai. Min mu'nati, daga ɗaukar nauyin ƙurana a so'in mugayen abokai. Wa ida'ati masalihihi. Wanda zai zo wurinka karatu shine kaɗai zai zo yi karatu ya tashi. Idan mutum 1000 suka zo wurinka karatu, ba ka tsoron wani zai ce ban kuɗin mota. Ku yo bus ɗinku daga Ɗanmani, ku yo bus ɗinku daga Rigasa, ku yo bus ɗinku daga Nasarawa, ko a yi karatu a gama sai da ce muku ku sauka lafiya. In an gaisa. In ma ta ɗauro, to jama'a ga can wurin ya huje, buhun suminti 50 ne zai yi, kuna jin wajen wa za mu je nema? A nan za a haɗa kuɗin. A fara 500 biyar. Yan Rigasa dole su bayar, yan Ɗanmani dole su bayar, yan menene dole su bayar. Inda zama aka hira fa, idan misalin aka ce maka ka yi aure, bus ta zo maka daga gida. Adamu.
An jawo mutum aiki. An jawo aiki.
In dai bus ta zo maka daga gida, mutum 20 ne a ciki ko? Yanzu tukuna ina za su kwana? Sannan kuma idan za su kwana me za su karya da shi tukuna? A ɗaura auren gobe kowa ita gida kada a zauna. An taɓa karyawa haka da rana fa. Ruwan wanka kaɗai ya ishe ka. In an samu wurin kwanan ma, ka roƙi wannan ya baka shago, ka roƙi wancan ya baka shago, su wance da su wance saboda ƴan uwantaka, ke kina da guda kaza guda kaza, kai kuma ɗan uwana tashi mu tafi masallaci mu kwana. Ko inda mutunci da ƴan uwantaka a cikin gidan ce ba komai ba komai ba komai, mu ai gidan mu ai mata da yawa ce, to kai haƙuri zo mu je masallaci mu kwana. Kaga wannan kai mai ƙurana usu. To na dangi sun zama tsaya in dai dangi ba na Allah ne ba. To sannan ko in suka tashi tafiya gida, ko da motar su in abin ya ci kuɗi ya ci kuɗi, kai komai rawar ka dai malam sai ka ɗan handamo ɗan wani abu, dole ka ci bashi. Bashin nan kada ka yi zaton bashi abin arziki ne. Ya kamata mu samu lokaci mu yi bayanin bashi, kusan sharrin bashi. Bashi fa da kake ganin sa fa musifa ce. Ba zai yi in yi bayanin a nan ba. Mutumin duk da ya mutu ana bin sa bashi, ka tabbatar in dai bai da abun biya rataye shi za. Ko da iyalansa na da kuɗin ya ba kuɗin bai biya ba, tun da bai biya ba aka rabe rataye shi za a yi. Ka san ku rataya ko ta rataya yara ce ta wasa. Kaga dangi sun jefa ka mai a halaka. Abokai sun jefa ka a halaka. Waye ja maka ka ci bashi, ka ci hasa, ka yi hasafi, kai kuma baka da 'ya'ya masu zuciya, balle ƙanne masu zuciya, balle yayye masu zuciya, balle mace waliyar Allah wanda za ta jajirce sai an biya wa mijina mai gidana bashi, duk yadda za a yi ba za ta ba komai ba sai an biya masa bashi. In za mu tsiyace za mu tafi tsirara, to kwanda mu tafi tsirara, na zauna da shi da amana sai an biya masa bashi. Harkan da tsawo shi yasa muka ce ka a tsawaita shi, mu dakatar da shi ma a haka. Amma dai wannan su ne ƙurana usu. Kar kan gane abokinka da zai maka kuka ba aboki ne ba. Abokin da in abu ya same kai zai zauna dinga rusa kuka, wannan ba aboki ne ba. Ba dan uwanka ba ne ba. Ko izo bayan gidanka ya ƙone ko menene ɗinka ya ƙone, nemi wuri ya zauna. Idan da wani zai zo in aka zo aka zauna ana ma jeje, wani ce to ga ɗan 50,000 a saya wa iyali ainihin abun nan, to sai ga abokin naka na kallon 50,000 ɗin. Idan ka ɗauko taka zai dinga kallon ta, wajen ina za ka yi da wajen aljihu, yana bin haɗin da za ta shiga aljihu. Ce yaya wani takon ɗan ɓantara ma wani abu ne. Inda za ka zai ɗauko 1,000, Ko 50 ba ɗaya kenan, ya riƙe 50 ba ɗaya ce maka ga ɗan wannan kai maka yi abin nan masa ce a yau ni ban kawo ba na karɓa ce ba komai to shi kenan ya shi kenan to shi kenan na gode. Ci abin dai akwai kunya. Me ake da irin wani abokai? Ba ka sanin kana da ɗan uwa ko ba ka da ɗan uwa, sannan in kana da hankali sai ran da ka shiga matsala ran nan za ka san waye ɗan uwanka, waye raɓe ke da kai, wa ke neman ka da halaka, wa ke murna, wa ke kaza. Bi usulu a nan za ka san wa ke tare da kai. Tun daga gidanka eh.
Dama masu sa mutane a wannan halin su ne ƙorar na wasu.
Ƙwarna usu mana. To ba kaso suka fi yawa ba? Inda za ka hulɗa da jama'a, inda za ka hulɗa da jama'a, wa'annan sun da zaune gari banza. Mutumin kirki yaushe zai zauna cikinsu? Nan wurin dandalin hira ba a samu mutumin kirki. Duk na banza ne. Wanda zai tambaye ka ne ya aka yi, ya aka yi, ina wane, ba mu san halin da aka a tashi mutum ya gano halin da ke ciki. Ya faɗa kwata ne. Shikenan. Kila 'yan kasuwa za su fi mu sanin wa'annan. Eh. Na nan.
Maganar da aka ta shafi dukkan al'amuran mutanen mu.
To.
To idan ya kasance ɗan uwanka haka suke rataye.
Malam sai dai bi a sannu shine za a fitar da abun. Akwai hanyoyi. Ai tun da ijero mana wannan zai kawo mafita. Akwai wanda Allah za ka yi hulɗa da shi kamar yadda za a yi hulɗa da magani. Ka san tsakaninka da magani ka warke. In ka warke wani ya zo da ce ba ka shan magani ka warke, ka ce bari in ajiye ɗayan saboda ko ciwon zai dawo. Ko? A ba ajiyewa, ka sha ka zauna da shi saboda magani. Akwai wanda zai zama misalin ba akwai jama'an da za su zama yadda ka san dare. To dare ko ka san dole ka zauna tare da shi. Shi kenan sai ka zauna ba ruwanka da shi. Kwakwalwarka na kallo, ka samu yar fitilar da zaka dinga gani duk hayaniyar da suke ba ruwanka da su tun da ba yadda za ka yi. Amma inda yadda za ka yi za ka hanyar na gaba dai mu batta sai mun zo. Wannan dole wa'inda sai dai ka yi asara. Wa ida'ati masalihihi. Wa'annan sai dai su masa asaran maslaharsa, abun da zai gyara shi. Dole zai asarar rayuwarsa. Akwai wanda in suka zo wurinka dole sai ka yi asarar rayuwa. Yanzu ko iksirin nan ka ɗauko za ka yi nazari sai ga bako. Kana ga za ka ci gaba da nazari? Sai dai ka ci gaba da mumbatto. Kai ba ka yi nazarin ba, kai ba ka ajiye ba. Yana nan yana zaune, yana nan yana zaune ya ƙi tafiya. Duk usulubin da za ka yi masa ba zai tafi ba. To kaga wannan ya zama ƙarinu su. Kai shi ya zo ya same ka ba, kai ka je ka same shi ba. Amma gamar ka ga zuwa magamar ka koma gefe shi kuma biyo ka gida. Haza qarinu su dole sai ka san yadda za ka yi masa. Mutanen nan iri-iri ne, akwai dattijo, akwai yaro, akwai ɗan uwa, akwai menene, akwai wane ne. A'a, to shi ma ya samu wannan basirar, kai ma sai ka samu basirar da za ka kore shi. Wani sai ka yi masa ƙiri-ƙiri, yana zuwa ka ja ƙofa ƙarfe kawai. Wanda za ka ce masa almashagulu la yushaggalu daban yana nan shi ma. Ida'ati masalihi don sai sun ma asaran maslaharka. Yanzu baka gani ba sai mu yi karatun nan mu tashi, idan baka mai da hankali baka kai 12 ba abun da kai. Ha? Ko yan gata ne ba ruwan ku kawai ana gama katin ƙwayar su littafin sai tafi gida. Mu ne matsalar. Wallahi Allah ya taimake ku. Tanan ana gama karatun nan kai nafila ka sun kuyi da kanka sai gida, kai dai Allah ya sauƙaƙe gidan kuma kaccanta kwari. Don komai na yawo kuwa a gidan. Ka tadda rikicin da da ba tashi ba da yafi. Wal istigali anha bihim da shagaltuwa aidin ana bihim, mutum ya shagala daga abun da zai masa fa'ida an masalihihi kenan. Wa istigalu anil masalihi bi hadhihi alqurana da wa'annan abokan wa bi umurihim, mutum ya shagala da harkokinsu.
In babu wannan shine abubuwan da cakuduwa ke haifarwa. In babu wani abu sai wannan ya isa mutum ya watsar da cakuduwa. Don dai ko duniya ba za ka same ta ba kana cakuduwa. Duniya. A bar ma maganan Allah. A bar ma maganan addini. Ko duniya kake nema ba za ka same ta ba. Batun tuni ba sai a dinga mu can wannan bi'a ce ban sani ba ko ta zo muku sai a ce ai bature marowaci ne ko ɗan boko marowaci ne. Saboda in ka je wajensa sai ce baka gaya masa ba sai wurga ma jarida ka karanta. To ai maganin ka kenan da yawo. Sai ka gaya masa. To zan zo ma fa ziyara rana kaza lokaci kaza kaga ya samu ce shi ko wancan bai ce ma ko bai ce maka assalamu alaikum. Ka fito ka ce masa don me? Ka fito ka ce masa kaka. Tunda kullum idan ana maganan diyafa diyafa kai diyafa ce za ta zagayo gaba su ruwa. To ya kwanta zagayo kansu.
Wannan ko iyali ne wanda za su janyo ma wannan abu.
Sun zama haka. Yanzu misalin ka ɗauko iksir kana nazari ta matso maka da Madarijus Salikina tana cewa na ga wannan kalmar a Madarijus Salikina ba haka aka rubuta ba, nan bi umurihim bi halihim aka rubuta. Ce a bu gani? Ai kai sa ka gani ce to ni ma bari na dubawa na ka Madarijus Salikina haka yake ni dai nawa ga yadda yake. Ta ɗauko wurin. Kaga nan ainihin kaga da aka kwashe kaza, kaga ashe nan da aka gutsure shi kaza ne aka cire kaza aka cire daga shafi kaza kalli don Allah wajen shafi 10 aka cire sai ana sha aka ɗauko aka ɗora nan. Ko? Amma wanda sai ka je ka zauna idan ka kalli tuwo sau biyar ta ce gari ya ƙare. Lokacin da zaka ci tuwo nan in ka kallon mata tuwo ɗaya ce to ba garin ya ƙare in ka gama ci daga yau dole gobe ka zo ka kai ni ka. Da ka gani a lokacin za ka je ka ƙoshi kuma ma dai karatun da aka yi kai magana eksiri ba ta taso ba, ba a ƙoshi ba mai ake da magani. To nan ba a yi sa'a ba. Amma wannan a ce maka ta riga ka gano inda me yake da suna wurin yake Madarijus Salikina inda aka ɗauko ta karanta gaba ta karanta baya har ga kurakurai ta gani. Kana a'a ba kuskure ba ne ba dai ba ko dai ke ce baki gani sosai ba duba in aka ce kaza ai dama a to ai wannan kalman ƙara ta kace baki ga an ce akwai tauraro ba an sa tauraro ana tauraro na ma'anan shi gurin baya ciki. Eh gaskiya ne. Ai ka garin nan in za ku kai ƙarfe 1 ni'mal lailu. Wal ishtigalu anha shagaluwa daga maslahan mutum bihim wa bi umurihim. Wa taqasimu fikrihi da rarrabuwar tunaninsa, tunanin duk wanda ke hulɗa da jama'a tunaninsa zai rarrabu fi audiyati matalibihim a tafkunan neman su wa iradatihi. Wannan ya zo maka yana da bukatan kaza, wancan yana da bukatan kaza, wannan shi kuma ya samu kaza, wannan ba shi da kaza, wannan ya hau tudu kaza, ga wani can ya makale a wuri kaza. To kai kuma ka zauna gaba ɗaya ba dai ka samu alheri a rayuwanka ba, duk tunaninka ya tafi tunanin bukatunsu. Kai kuma ina naka addini? Taqasimu fikrihi fi audiyati matalibihim. Ay kun san wadi wa iradati. Na'am.
Idan mutum ne yake kula da ita, sai a ce mutum ba ya da mutunci.
Ai kakkamanta ba shi ne ake cewa daga cikin bayan Allah masu muƙami shine wanda ibiya wa Allah buƙata ya manta da bukatun bayi. In ka daka taso ɗin ka bar na Allah halaka za ka yi. Sai ka zaɓa. In ma ka bi Allah ka rabu da su su yi ta zagi. Wa in ma ka bi su ka biya musu buƙata a ƙarshe kuma Allah ya sake sa su su ƙi ka. Amma in ka riƙa ka kama Allah suka yi suka yi daga zagi za su daina zagi za su koma yabo.
Ai in ka dakata mutane ba za ka bauta Allah ba. Famaza yabqa minhu lillahi wad daril akhirati. To do Allah wanda ya shagaltu da hulɗa da mutane bukatunsu wane to mai ya rage masa ga Allah da gidan lahira? Ya baqa minhu lillahi, me ya rage wanda yake wa Allah, wanda yake wa gidan lahira? Kaga hulɗa da mutane ya cuta. Kuma wa'annan mutane ɗin in ka lura ba wanda ake hulɗa da su ne a samu ƙaruwa ba. Yau duk wanda zai kawo maka matsala ta lahira, matsala ta yadda za mu aikata kaza, matsala ta inda za mu ɗora kaza, ga kaza ɗin mu ya ƙalle, ga inda ake ɗinka shi, a'a in an ɗinka ta nan zai rushe, ku yi muhawara, ku tace, ku fitar da kaza. Wannan kaga ai ba mutane ne ba irin wanda cakuɗuwa da su sharri ba ne ba. Cakuɗuwa da su alheri ne. Amma irin wa'annan yoyoyo ɗin na banzan su suka fi yawa. Haza wannan kenan abubuwan da ke cakuɗuwa ke haifarwa. Wa kam jalabat khultatun nasi bi niqima. Sau nawa cakuɗuwa da mutane ya janyo bala'i. Cakuɗuwa da mutane ya janyo ma bala'i. Inda kuke zama kuna ɗan tattaunawa, ashe da ɗan fashi a ciki, can aka ba da labari ga inda yake hira. Kana gan an zo cafkashi, ko ba komai dai gaban ku ai ya faɗi. In ma ba a ce muku komai ba, aka za ka ce malam bismillah. Ya ce don me za ka kira ne saboda me wani kwaɗa masa mari. An bankare shi an sa masa anko haba ai sai gudu. In babu wurin gudu ku tsoro tsoro. A yi haƙuri mace sai min shiru. Su shiga mota kana inna lillahi wa inna ilaihi rabbi raji'un. Rabbi sallim, rabbi sallim. Ai daga nan ka rufe falon. Goben wasu sun zo hira ka ce a nemo inda wanda yake tako. Kana zaune da mutane baka san harkokinsu ba, amma masallaci ya haɗa ku. Masallaci ne kowa zuwa yi. Ba a ƙayyade masu zuwa masallaci ba, ba a ƙayyade masu kaza ba. Oh, ka zo masallaci mu zauna mu yi karatunmu, mu gane addinin mu, mu yi koke-koken mu in ta kama, mu watse kowa tafi inda za shi. Aiki haɗa mu tashi mu yi kaza, amma mu zauna mu aminan juna ne, fihi ma fihi wataran. To kuma za ka iske ai irin waɗannan ma ba sa iya zama inda ake bautan Allah. Ba su iya zama. Ba su iya zama su zo inda ake bautan Allah sai dai in sun zo aiki ne a masallacin ɗin. To shine za su iya zuwa. Amma duk mutumin banza bai iya zama a irin wannan karatu da ake. Zuciyarsa Allah kan sa washa tsoro da firgici ga wanda ke da zunubai wurin bautan Allah. Ina tsoron wurin. Ba mamaki ne baka ce wa matarka ku zo masallaci su ji kwanda ka tura su zuwa Kano a ƙasa. Da dai su zo masallaci. To abin da ake faɗi a masallacin ƙarya ne, ci gaskiya ake faɗi, wallahi da gaskiya ake. Amma dai masallacin nan naku a ci daɗi lafiya. Yau misali yanzu a ce maka da wani ne yake buki a cikin mu yarsa ake bukin yarsa, kana ga wannan zai hana hada-hada? Ai za ka ga mata sun yi sharkan kowace ta leƙo a rufe asiri ɗan uwa ne. Za a yi sunna, za a yi zumunci. Amma shi karatu ku ba zumunci ba ne ba ku? Shi ba sunna ba ne ba. Illa man rahimahunna Allah. Wa dafa'at min ni'matin, da daman cakuɗuwa na kawar da ni'ima a rabo. Wa anzalat min mihna, cakuɗuwa na haifar da musifa. Mihina da za ka canza nono ɗin ya dawo farko ya zama ni'ima, amma haka mihina musifa. Wa attalat min minha, kun gan shi ya zubar da alheri da yawa, ya ɓata alheri. Wa ahallat min rasiya, ya saukar da musifa cakuɗuwa. Wa auqat fi baliyatin, ta jefa mutane cikin musifa.
Cakuɗuwa. Wahal afatun nasi illa nas. Ba wani abu ne ba illa mutane, mutane ne. Duk inda aka haɗu, in dai ba kan Alƙur'ani aka haɗu da sunnan manzon Allah, kuma a aikace ta tabiƙan. In dai ba ta tabiƙan ba, to na tabbatar maka musifa ce. Wa hal kana ala Abi Talib inda alwafati adarru min qurana'i su? Shin akwai abun da ya zama yawa Abu Talib musiba da ya zo mutuwa ya fi cutar da shi irin mugayen abokai? In babu wani misali sai wannan ya ishe ka karabu da mutanen banza. Duk ma yadda za a yi kai da dai a ta ƙonda a ɓata, ko da akwai dangantaka a ɓatan. Tun da ka gani na zaɓi ina son zan yi aikin Allah, kai kuma ka zaɓa ba za ka ba, to da ni da kai kowa kama gabansa. Ka tafi ka faɗi abin da duk kake iya faɗi. Ba matsala. Ina ma du'a ma Allah ya ganar da kai. In ni ne ban gane ba dai Allah ya fi min. Amma ni na zaɓi Allah ne na yi haka. Ka kama gaban kan kama da har ba za ka bandin yi abin da muke ba za ka taya ni mu yi tare ba, to kama gaban ka. Ni ba zan kama gabana. Iyaka ka ce ran da na kamu da rashin lafiya ka bar maganin ka. Ne kuma na nan na roƙon Allah in ya tashi kashe ni ya kashe ni kifa ɗaya kwana. Ta inda baka ga abin da kake son ba. Yan mutane suna haƙe da kai, bari za ka shiga matsala ai mun ga mai taimakon ka. To Allah bai jefa ni matsalan ba tukun. Sai Allah ka ga yadda mutane suka ɗauke da ni. Jira na suke yin shiga matsalar. To Allah kakka kakka shine ake ce masa kada ka sanya makiya sai min dariya. Ka raba da dariyar makiya. Yau daga inda ka juya ka kasa, ka yi gaba ba dama, ka nemi wuri ka zauna, abubuwa suka zauna kwana ɗaya kwana biyu, wata ɗaya wata biyar, to za a fara nema ina za a kai ka. A kai ka wurin dinga su ce yanzu muka zama mutane da ba ka da lafiya. Ai da ko kallon mutane ba ka kallon mutane, yanzu mu mutane ne. A gaggaya ma baƙaƙen maganganu tukuna. Sannan ana maka ana zaginka, ana maka ana caɓa ma baƙaƙen maganganu. Sai ka roƙi Allah, ya Allah kada ka sanya makiya su yi mana dariya. Ya kalla ka raba mu da dariyar makiya. Lam yazalu bihi, ba su gushe ba da wannan Abu Talib hatta halu bainahu wa baina kalimatin wahida. Suka shiga tsakaninsa da kalma ɗaya tujibu lahu sa'adatal abadi. To wannan an shi muku na usu. Duk a ya kamata ka ɗauki abokanka ɗaya bayan ɗaya ka auna kowanne. Mai halima ne, mai halima ne, wallahi duk na banzan nan ka rabu da su. Duk alaƙa da ake da ita. Dama mafi yawancin ba alaƙa masallaci ne ba. To shi wannan bai cikin abin da ake kanta a masallaci. Ka hakice shi. Kada ku ji da wai Allah zai taimake mu wannan magana. Duk zauna gari banza za mu san yadda za mu da shi. To da wanda sai dai jama'a asara. Wa hadhihi al-khulta, irin wannan cakuduwa allati takunu an nau'i mawaddatin fi dunya, wanda takan kasance daga wani nau'i na soyayya a duniya. Abun duniya ya hada wa qada'i wa tari ba'dihim min ba'din, da biyan bukatun sashi daga sashi. Ai a nan take sai ga an fitar da addini a wurin din. Yau baka ga ta kai ga wasu kabilu muna jin su da su haɗu su har kiristocin su tare suke saboda abun duniya. Ko shugaba kowanne na iya shugabanci a cikin su, in sun ga dama su naɗa kirista, in sun ga dama su sa musulmi, in sun ga dama su sa mara addini ma gaba ɗaya, ce ai wannan daban, wannan kabila ce. Su ci gaba tafiya abun su haɗe. Wannan abotaka sai sun yi nadamanta. Mu ma kada je da nesa, ba gashi ba yanzu da abun duniya ya taso ya mu ce a haɗa kai. Su haɗu da ‘yan bidiya, da ‘yan menene, da ‘yan wane ne, wanda aka kakkafirta su ɗin, wanda ake a'a yanzu idan muka haɗu sai ai in aka sa wannan shugaban a sawa ne mataimaki, in mun yi haka gwamnati sai ta son da mu, sai ta yi mana rijista, sai ta dinga ba mu kuɗi, sai ta dinga mana kaza, sai mu je mu samu kaza, ‘yan siyasa za su fi kula mu da kyau tun da mun haɗa kai za mu yi tsada.
Al-akhillau ba'dhum li ba'd aduwwun illa al-muttaqin. Kaga wannan kuɗi hada su. Da can ana zane ka duba fa har masallatai an raba. Wurare da dama har makabarta an raba. Wurare da dama har kasuwa an raba. Wannan an raba kasuwa sun da abun ya kai kamarin an raba kasuwa. Amma yau ga su kuɗi ya haɗa su. Kuɗi ya haɗa. Mu haɗa kai mu yi ƙarfi. A yi wani ƙungiya mai ƙarfi. Su wannan suka ce masa wani union mai ƙarfi. Ta inda za mu sa kuɗin makaranta bai ɗaya. Makarantar da take ƙarawa mu cire ta, mu je ma har barazana suke a mutane wai za su rufe makaranta. Wai in kai makaranta ka dinga karɓar naira 100 100, sai su ce to za su rufe makaranta. 10,000 aka sa kuɗin makaranta bai ɗaya, dole kowa ya biya. In ka sa ɗari ɗaya ɗaya sai su ce ina na dai yi abun ne haka. In kasa ana 10,000, ka sa naka 3,000, ya ce to za su rufe makaranta. Suna da iko, za su je wurin gwamnati su samu fawa, su sami ƙarfi, su ebo lauyoyi masu ƙarfi, union ne su ma mai ƙarfi. An haɗa da sufaye da Ahlus sunna har da yan shi'a da menene, duk an haɗu an zauna wuri guda ɗaya, wai saboda kawai kuɗin makaranta. Amma sallah kuwa ya tashi. Duniya. Wato duk wanda ya kama duniya malam sai ka same shi mai masko gogaggen ƙwaƙwalwa, kuma ba a harka da shi. Tanqalibu me yake da suna watsari ba'dihim ba'dan. Tanqalibu wannan abotaka malam za ta juya adawatan. Dan jumla ce ita radiya. Idza haqqatil haqa'iqu, ran da gaskiya ta bayyana, in aka je lahira wallahi wannan abotaka sai ta koma adawa. Allah ya faɗi. Ya Abdul bukhalitu, wanda duk wannan abotaka da wannan cakuda zai ce yadaihi nadamatan alaiha. Ya Abdul mukhalitu alaiha yadaihi nadaman. Wannan mukhalitu ɗin nan zai ciji ainihin hannunsa akan wannan abotaka na nadama, cizon hannun nadama. Ba ma ainihin yatsa ba, bal yadaihi. Saboda bacin ran wannan abotaka, irin asaran da aka yi a wannan abotaka, sai an waye gari suna cizon hannu. Fata yi kun taru kun samu wannan yan kuɗin ba? In ma kun samu, za ka tada irin wannan kuɗin za ka ba su da albarka. Ana tarawa wani sai ka ga ya ce nan, wannan ya ɗebi nan, a kama haya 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 haya, ba albarka. Ga mutunci ya zube, ga addini kuma babu. Kama qala ta'ala wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Wa yawma ya'addu adh-dhalim, katuna masu ya rasulullahi, wani rana da azzalumi zai ciji hannunsa, ya kolo yana ya laitani, kai cona, ya laiti ittakhastu ainihin ma'ar ittakhastu sabila ma'ar rasuli, mun bi hanya tare da manzon Allah. Manzon Allah ya zana hanya, ya biyo hanya, ni ga ni bai shiga ba. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Yana ya wailata, ya halaka na, wailu, ya halaka na, laitani inama lam attakhidh fulanan khalilan, ban ɗauki wani aboki ba, da ban ɗauki wance kawa ba, wance ta halaka ni. Da namiji da mace nan duk ɗaya ne. Matan nan suna da khalilai dullalai malam. Wasu sukan ebi wasu tsofaffi masu ba su shawarar banza, wasu ƙawaye ke ba su shawarar banza, su shiga matsalan duniya kuma ta lahira na jira. Hey, duniya za a shiga matsala tabbas. Duk wanda ya ba addini ainihin ya ci gaba da cakuɗa. Isa ai kaga misali duk uba na kirki yana raba ‘ya'yansa da ƙawaye, yana raba ‘ya'yansa da abokai. Duk uwa ta kirki takan raba ‘ya'yanta da ƙawaye. Kun ga babanku bai son wannan abu.
Idan suka rugo suka tawo, wancan ya ce a'a, babansu ba zai bari ba. Ni ma za ku ja min in ta je. To ƙarshe ta ce maza maza ki je ki dawo. Yanzu kun ga ina masallaci, ba zai iya sani ba. Ba yadda zai iya sani, yana can yaushe ma zai ganki. Ba na ce masallaci ba kadai ba, a'a, yana kasuwa yanzu. Yana can wurin aiki. In an faɗi guda da za ka faɗo ko ina, mafi yawanci ne faɗi naka. Sai a ɗora a kai. Saboda haka nan za ka jance mace ai ba komai ki ce maza maza ka je ka dawo. Bai je ce maza ka ci abinci ka fita, yanzu yanzu zai shigo. Irin masu zuwa dawowa gida kenan. Kaga yanzu ƙarfe kaza galiba ne ina zuwa wani lokaci, maza ka ci abinci ka fita. Ɗa ina adawa da kai, kai baka sani ba. Kuma ko ka sani me za ka yi? An riga an sha gabanka. Idan aka shiga tsakaninka da 'ya'yanka sai dai kai Allah ya isa. Duk da kun ce a daina Allah ya isa. To amma sai a ce to sai a bar kitsin sai a lahira.
Shi ne sharri mafi na ƙarshe da masu zacewa na miji.
Miji, to haka kuma zamanin yake, ga mace ta shiga tsakaninka da 'ya'yanka kwata-kwata. To ba komai. Ni dai in ina da haƙƙi, to Allah gashi nan. In kuma ba ni da haƙƙi, to ka sanya ya min zuciyata. Kawai ya ta shiga tsakaninsu. In ka ce su yi kaza su tafi su yi wani abu daban. In ka ce su bar kaza su ce su lokacin suke son shi. Ana zuwa za su ce a wannan abu da kawai ba daidai ba ne ba, ga yadda za a yi. Ce to ba komai. Tunda dai ba a gaban ka aka yi ba. In a gaban ka aka yi ka san yadda za ka yi. Don me ake ɓoyewa? Ka san wannan an san da gangan ake. Ba wani abu ne da za a baka baki ba ko wani abu da za ka yafe. Ta wacce hanya za ka yafe wannan? Duk dai yusancinka. Da za ka yafe? Tunda ba daga ba a sani ba kai kuskure da menene shine abun nan, amma wannan da gangan aka yi, ana jin ka kana za ce ku bari gashi nan gashi nan gashi nan bari. To ya za ka yafe wannan? Ko ma'aikata ne misalin ga gaddara ce maka ga kanan ga kanan aka ce a tashi a kama aiki riri da sauransu, ai ba za ka yafe ba. Wanda ba ku yin ba ku yi magana da Allah. Ban gani ba, ba dama in hukunta ka. Laqad adallani an dhikri, ya batar da ni daga alqur'ani. Ko sunan topic din ma at-tadhakkuri. Ya batar da ni game da tuntuntun in tsaya yin abun da ya dace. Kaga ina kungiyoyi da malamai kan yi a makaranta, a koma can ai kutun kutun, a samu wannan ai kutun kutun, a samu wannan sai ce ana nan za ta zame muku haka. Al-akhillau ba'dhum li ba'dhin adu. Za a je lahira. Ai mitin wannan tashi ce mitin din da aka ba daidai aka yi ba. Ai kaga bai kamata kaza ba. Ai kaga kaza kaza kaza. Ai ba zai zo ya faɗi a gaban jama'a ba. Ba damuwa za mu je lahira. Ni dai abu da na imani mu musulmai ne. Musulmi ko ya yi imani Allah gaskiya ne. Kuma ya yi imani mutuwa dama ba a shakkarta. To in an mutu za a tashi. In ko aka tashi za a yi hisabi. In ko aka yi hisabi to in Allah da tabbas Allah ya ba mu garanti zai ba mai gaskiya gaskiyarsa. Don haka ne a ci gaba sai wanda na gani. Wanda aka yi bayan ido na Allah na ya gani. Ban san shi ba balle in yafe. Laqad adallani. Wane ya ɓadda ni, wane da ya dinga bani shawara kaza, wane da ya ba mu shawara kaza, ko su wane da suka tasu suka ba da shawara kaza sun ɓadda mu an zikiri ba da idza ani. Bayan gaskiya ta riga ta bayyana. Wa kana shaytanu lil insani khadula. Ha, shaydan ya kasance khadula lil insani, mai ƙyale mutum ne ya shiga matsala. Zai bakka ya dora ka ya dora ka sai ka faɗa gaban ka shiga tarko sai tashi wansa. Idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Wancan kuwa lokacin da ya gansu kawai na kasa ala akbai. Qala inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Bayan sun shiga hannu. To da zaka kalli aboki haka yake yana tura ka yana tura ka kana shiga sai su watsi.
Qur'ani za ka gane Qur'ani a fili. Shaidan kusan sai ka ce eh yadda wasu ke cewa shaidan fa sifatul liman tamarrada wa asa an ta'atillah. Laraba ke ce dallahu mu bi gururi summa aslamahum innal khabitha liman walahu garraru. Wa qala ta'ala al akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin. Kawai ranar alkiyama hadda abokai. A ranar alkiyama ba'dhum aduwwun li ba'd, sashi na adawa da sashi. Da ka samari ku ya tara, ku ya tara yan mata, ku yi hattara mata, mu yi hattara gaba ɗayan mu game da wanda duk ya ɗauko magana ya zo da ita. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To amma matsalan a dinga ɓoɓɓoye ma, a dinga ɓoɓɓoye ma. To je ka ɓoɓɓoye, to ai kuma duk wanda ka ɓoyewa abu shi kuma ba zai gafarta maka ba. Ka cutar da shi ka ɓoye, to ko ba zai gafarta ma ba. Sai an muku shari'a. Illa almuttaqina, sai wanda suka yi abota akan takawa, akan bautan Allah. Kaga kenan abokan hulɗa da jama'an ya kamata akwai wanda ke hulɗa da su. Muttaqi. Jama'a wadabitun nafi'u fi amri al-khulta, ƙa'ida mai ba da fa'ida a lamarin cakuɗuwa da jama'a, tunda dai da jin nan mun ji wannan cakuɗawa mutanawwi'a ce. An yi Khalid an-nasa fil khairi kal jumu'ati wal jama'ati wal a'yadi wal hajji wa ta'lim al ilmi wal jihadi wan nasihati wa ya'tazilahum fi sharri. Ina aljaji Shehu kada yayi bacci. Alhamdulillah. To kaga mutum ya cakuɗi mutane a alheri, ba ruwanka da sirrinsu. Sai dai kada ka sake ka ce ka yi mutum ya yi hawa ya ebo sai tara sai ce alheri ne, ba alheri kana kallon sharri akan me kuka haɗu. Ha fil khairi. Ina ne alheri ke? Kal jumu'ati, kamar sallar juma'a, anguwa za ta haɗu ko gari zai taru. Wal jama'ati da jam'o'i na khamsu salawat. Wannan cakuɗuwa lada take da ita, kuma ita aka fiki. Wal a'yadi da idodi, wal hajji da aikin hajji. Duniya ce za ta taru a wurin, cakuɗuwa ce ta duniya. Wa ta'limil ilmi da koyar da ilimi. Irin wannan muna fata Allah ka karɓi namun nan mu ma. Wannan irin wannan cakuɗuwa ta nan tana da cikin alheri. Wai ‘yan anguwa kaza, ‘yan anguwa kaza, an haɗu ana fa'idantar juna, ana tambayan juna, ana ƙaran juna, ana nazar abu. Wannan cakuɗuwa ladan ta ke samu. Wal jihadi, haka wajen da'awa, jihadi. Wan nasiha, haka wajen faɗin gaskiya. Amma banda nan wa ya'tazilahum fi sharri, yine sace su a sharri. Shine can kaga ma ya dunkule magana ya ce wai an yi Khalid an-nasa fil khairi wa ya'tazilahum fi sharri. Wa fudulil mubahati, haka nan ƙarin mubahatu. Fudul. Wurin fudulu duka mutum ya gwada cakuɗuwa da mutane. Ai malam, ko ɗaure auren nan da aka yi ba fudulu a ciki? Aure da za a ce maka aure har da aure na ƙasa? A taro mutanen ƙasa gaba ɗaya za a ɗaura aure? Wannan irin ɗaura aure, wannan irin jama'a ne. Kuma ƙarshen ta gama ɗaura aure a taro a ta dariya, a ta dariya, a ta dariya. Abubuwa masu mahimmanci, masu mahimmanci duk an tarkata an ajiye su. Auren na mutum biyu aka samu adalai sun wadatar. A wurin Allah auren yayi. Auren mutane ne. Kayan fariya cika mai abin da ake fahari, wane ya zo ɗaurin auren yata, su wane ma sun zo, shek wane ya zo, Alhaji wane ya zo, general wane ma ya zo, ai wane ne ma wane ya zo, sun zo sun taro don ɗaurin auren yata. Haza fudul.
Adalai biyu sun wadatar an ɗaura auren. Ko ya koma harkarsa, ko ya ɗora kan aikinsa. Kai baka wahala ba, surukanka ba su wahala ba. Sai dai a ce Allah ya samu gane. Karatun ya za a yi shiga zukata, ya sha zuka wanda duk kake tunanin kai wani abu zai maka wala, ko ma yana kallon sa haka, saboda duka haka muke, haka aka taso. In ka tashi ka ce za ka fara kafin a zo kan abokai da gidanku za ka fara kafsawa. Fa idza da'atil haja, idan buƙata ta taso ila khultatihim, na cakuduwa da su fi sharri har a sharri. Wancan alheri ne zalla, to dole ta kama. Walam yumkinhu itizaluhum, wanda ba yadda zai yi ya sutale daga gare su. Ga hanya. Fal hadar al hadara an yuwafiqahu. Hattara hattara mutum muwafaqa da su. Kaga dai yanzu dole ka je kasuwa kai dan kasuwa. Dole ka je office kai ma'aikaci. Dole ne ka je inda za ka je mai hulɗa da kaza dole ne za to idan za ka shiga mutanen nan ka shiga ka yi taka tsantsan wajen cakuduwa da su. Ala hadara al hadara an yuwafiqahu. Wal yasbir ala adahum, yayi haƙuri akan cutarwansu. Eh, kafin nan bari in jefe wani kaɗan. Banko kai ne mai cewa jama'a za su ce ma kaza, sai kai haƙuri akan cutarwansu. Faɗi samu naka.
Ce wannan wurin cutarwa wanda ce zai ji nauyi ya shafi kuma wani abu ya ɗauka.
Na me?
Misali a ce yana so shi daɗi ne misali na kan mutane.
Eh.
To idan ya je zuwan nasu ma sai a ce kan
Shi ma irinsa ba ma mutakabbiri ba, kala wani abu za a makala masa. Eh, sai ije amma da taka zanzan bal hadar al hadara. Da akwai lokacin da za a haɗu a yi ittifaki cewa ne kaza ne, ko kun je ba zai saurare ku ba, kuma in kun kira shi ma ba za ku zo ba. Matsiyata su je su a gama sukan ka kan haka, to a lokacin sai ka ba su mamaki, sai ga ka kwasa. Sai ka ga sun kasa haƙuri. Ai an ce ko an kira ka ba ka zo ba. Ce to gani wanda ya maka ban zo ba ya ma ƙarya. Daga nan ka ce masa amma dai ka san ni mutum ne ko ba zan iya in ban samu sarari ba, dama ne ban samu ba. Sai ka yi min uzurin ba ganni ba. Kaga daga nan yanzu akwai wani abu da ake yi ga musamman ga irin ku, mutum ya zauna ya kama kartarwa kafin a jima sai ga mutane yanzu addini suke so da gaske. Wannan ya zo ka biya masa, wannan su zo ka biya musu, wannan su zo ka biya musu. Su ko in can sai taro su ce suna ga yanka taro. Wannan sun zo za ka biya musu, ka sawa mata karatu a can suna ɗan ganewa, ka sawa yara karatu can suna ɗan ganewa, manyan ma ka ce ku zo mu ɗan taɓa, babu abin da ya sosai, amma dai irin ɗan wanda za iya ku zo, ka ba su lokaci a haka sai a ce maka to rana kaza ana da taro, ko ne manyan malamai, an sa ka daga babban malamai. Sai haba jama'a, ku ne manya masu irin wannan tare-tare ne, ko banne da wannan abin da zan dinga ɗan marmasawa nan na ɗauka. Sai ce to kana da wata aƙida a ɓoye. Don haka nan sai zagi. Tun da kaga ya ƙi shiga mutane, girma yake nema, so yake a bashi shugaban kaza, shi yake a banna kaza. Mai maganganu ne daban. In aka gano kuma ba shugabancin kake nema ba, sai a ce dai akwai wata aƙida da kake so ka ja mutane. Kai kaza ne ka wannan, sai ka shiru da azahu. Har hukuma sai sun gayo mata haka. A tara ce wani ka gani ka kaddara wata rana dan ka ce kana neman shi kaga ko zai zo. Yana da wata aƙida, kai ma kafiri ya ɗauke ka. Dan ya ce da haɗuwa da kai menene, duk wanda ya haɗa da kai kafiri ne, duk wanda ya kaza ɗinka kafiri ne, don haka na amma jarraba ka gani. Sai ka ga an tura na cewa da Allah ko za ka samu lokaci, zaɓi lokacin da kake so, ka ce tashi mu tafi yanzu. Ce a'a, ka ce to ka gaya masa ya zaɓi lokacin da yake so. A'a, shi ya ce ka zaɓa, ce to rana ka zama haɗu. Lokaci na yi sai ka ga ya kama baki ce wallahi ce aka ce min baraka zo ba. Je to wanda ga ma ya ma ƙarya. To amma fa fal hadar al hadara. Fal hadar al hadara. Kada a lokacin nan ka san yadda za ka yi ka samu ka tsira daga wasu bama-bamai na ɓoye. Daga nan za ka ga za a ce to tun da yake haka ne ga kaza yi amfani da shi, ga kaza, ka duba baya ka duba gaba, ba kowa daga kai sai shi. Wannan abun kwandai je gidan rediyo ya faɗi.
Ya keɓe ka ima kaza, to kwanda ije ya faɗi a gidan rediyo ya fi sauƙi a gare ka. Kana zuwa zo ka faɗi a gaban jama'a, ce dan uwana an yi kaza an yi kaza, ya zo ya bani kaza kaza, amma na ce kaza kaza, gashi mu yi kaza da shi. Ba zai ma illa ba. Amma ka sake kuma a ce maka matanka sai su je su roƙo. In kai ba ka so sai matanka su je su dinga roƙo, ce ha an gama. Tun dai da shi ba zai karɓa ba, ai matarsa na karɓa, ƴaƴansa na karɓa, an gama. Don haka nan kana zuba ruwanka a bambo kuke ce masa? Me sunan shi? Ni dai ba Hausan Kano ne ba. Inda ake zuba ruwa, mu da muke da ita. Yawan wannan da na ka samu shi? To bambo ne, bai bambo ne. To amma dai Hausa ne, mu rabu da Hausan su aje bambo. Eh? Eh, Julai dan ƙarami ne.
Amma ba wani wasu.
Tun da wannan katon doron ne, ya kama da randa. Inda ake zuba kamar tulu uku a cikinta. To a taƙaice abin da ke nufi, ku kin bar musu Hausan su. A huje an masa ƙofa a tattala ruwa, ana kana ta zuba karatu, kana ta zuba aqida, kana ta zuba tarbiyya, ashe sulalewa take, kwarara take a wani wurin, saboda amma illa a mata, amma illa a yaya. Baka sani ba, an riga an yi nisa, sun yi nisa, ba sa ji ba sa gani. Ka tarkata ka kora su, duniya ta yi cakanka. Kare da doki ko ya zo yana cizon ka, yanzu an samu kayan suna, ya kori matan shi, ya kori ƴaƴan shi, bai iya tarbiyya ba, bai iya kaza ba. Sai ka cije kawai, mangunan zagi ya zo aza. Tilas kai Allah isa. Tunda an ɓata ka, ko maganar nan sai ta yi tasiri a kanka. To wal yasbir, in aka samu haka ala azahu, sai kai haƙuri akan cutar wanda suke ma. Wai kada ka kai matsayin abin da yake haƙuri ba ka ƙyale ba, ka turke rayuwarka akai ba fashi. In ana tunanin an maka haka ko za ka ga ba za ka ci nasara ba, za ka bari, ina a kana nan kan bakanka. Ai ta tayi, ai ta tayi, kai ta tayi, ba gudu ba kuma ja da baya. Fa innahum la budda an yu'dhuhu, ba makawa mutanen nan sai sun cutar da shi. In lam yakul lahu quwwatan, wa in ba shi da wani ƙarfi nashi, wala Nasiru. Walakin adha, wani lokaci mutum kan samu gadi, kila kana da wani dan uwa ka ko ba ku a gida ɗaya, kamar yadda Abu Talib ya tarewa annabi. Zai zama kila ka taso daga wani gida mai ƙarfi, ko kana da guna da wani mukami kaza mai ƙarfi, ka shiga ƙarƙashin sa kai ta amfani da shi, kai ta amfani da shi har illa ma sha Allah. In Allah ya tashi jarabta ka, ka yawaita dogaro kansa sai cire shi, ka koma zero. Dole fa kam, don dai haƙuri kam ka shirya wa haƙuri. Tilas ko yaushe ne komai zai iya bakuwa, ka shirya wa haƙuri. Walakin adan ya aqibuhu issun wa muhabbatun lahu wa ta'zimun. Sai dai wannan wani cutarwa ne, ya aqibuhu izzun, girma zai biyo baya da soyayya gare shi, wata azimun. Tunda mutane za su gano ashe wani shine na Allah. Ashe wani nan da aka ce kaza aka ce kaza, wallahi shine na Allah. Masu ɓata shin nan su ne na banzan, su ne matsiyatan. Tunda ganewa ta Allah ce, sai ga Allah ya gane da mutane. Wa sana'un alaihi minhum, kuma za su zai samu wani yabo a kansa daga gare su, wa minal mu'minina wa min rabbil alamin. Dama shi ake nema daga yabon ainihin mahalicin talukai, dama shi ne kake neman yardarsa. Wa muwafaqatuhum yaqibuha ainihin zullun. Wa muwafaqatuhum, maganan kaman ku, idan suka ja daga sai ka bi su, kana bin su to ka shiga matsala a wurin Allah. In ka bi Allah ka shiga matsala a gare su, in ka bi su ka shiga matsala a wurin Allah. Sai ka zaɓi wacce matsala za ta fi sauƙi. A ba ku ji ba. Wanda ka shiga matsala da su, da ka samu matsala da Allah, wanda ka samu matsala da mutane, ya fi sauƙi.
Matsala daga Allah ai ba ta da ƙarshe. Wa muwafaqatuhum, muwafaqa da mutane abunda suke so, ya aqibuha dhullum, kankanci zai biyo ta. Wa bugudul lahu. Bayan sun gama, shi mai sauƙin kai ne, shi ba ruwan shi, shi menene ɗinsa. Daga nan kuma abin da zai biyo baya a sharru. Wa maqatun, da ƙiyayya kuma, wa zammun minhum, da zargi daga gare su, wa minal mu'minina wa min rabbil alamin. Fasabru ala adahum khairun wa ahsanu aqibatan. Haƙuri bisa cutarwansu wallahi amshi yafi, shi yafi kyau aqiba. Wa Ahmadu ma'alan, shine yafi abun yabo makoma, makoma mafi kyau. Wa inda atil hajatu ila khaltatihim, idan buƙata ta taso zuwa ga yin hulɗa da su wanda labudda sai an yi. Fi fudulil mubahati, a fudulu din. Fudulun akwai ran da za a shirya a shirya a ƙulla ka ga ba makawa, dole sai ka je. To nan baya ma ya ce fal hadar al hadar ku fal yajtahid. Anan sai mutum ya duk inda zai yi an ya qaliba zalikal majalisa, ya juya majalisa na ta koma ta'atan lillahi. Don ana iya cewa misali a waye gari an ɗauka wata majalisa an baka shugabanta. Kuma fudulu yafi yawa, ce to shikenan, to tunda yake haka ne mu samu wani mana dinga mana karatu. Haka jo to ai kai ya kamata kai a ga ko ni saboda ni ma karatun ga yadda yake, ce a to kai kai mana, to shikenan a sawa ne in bai nan zan yi, in ya gaji na yi. Shikenan duk inda aka haɗa wannan makala makala, ka daina kallon kole, tun daga ƙaramar majalisa zaka kalla. Saboda menene? Wannan abun wandon roba ne, daidai yake ga kowa. In kana koli zai iya zama ma daidai, in ka cika ya zama ma daidai, in ka rame yana nan daidai. Ko siga ta same ka karame karame yana nan daidai da kai, zai koma daidai inda kake. To saboda kada sai a zama wandon roba, sai ka juya wannan majalisar ta koma ta da'a. Aka ƙirƙire taro a kaza na kaza, taro ce masha Allah. Ai dama wannan shine musulunci yake nema. To yanzu abin da za a yi, mu tara kaza, mu tara kaza, ba mu je mu nemo taimako ba, a'a mu me za mu iya yi? To mu tara kaza, to wannan abun a haka mu dubo, sai ka juyar da majalisar sai ta koma aikin alheri take. Iya ƙarfinka. In amkanahu, in dama ta samu, amma akwai majalisar da ba ta juyuwa. Kuma gashi abun ya kewayo dole kai ne ba ta juya, to sai ka san yadda zai ita kuma wa yushajji'u nafsahu wa yuqawwi qalbahu. To a nan kawai sai kai ta kanka. Tunda dai dole sai ka shiga. To sai ka ƙarfafa ranka, ka ƙarfafa zuciyarka, kai ka tsike kada ka bi su. Kada ya zama kai za ka bi su sai da so su bi ka. Don haka ga ka a cikin su amma fa ba ka bin su. Wala yaltafitu ila alwarid shaitani. Mutum wajen wancan abun mutum ba zai kalli kiran shaitan wani abun da zai sako masa. Idan ka zo ka nuna addini za a nuna maka kenan kai kafa kowa. Shine warid shaitani din. Alqati ilahu an dalika. Ana zama za ka ce to ainihin maimakon ana abun nan sai ka tashi kai ka je kai nafila raka biyu, ko ka koma ka ɗauki Qur'ani ka dinga karantawa kafin abin da za a yi, kafin a yi kaza kaza, sai ka koma. Kada a ce za ka nuna masa da kai kafa kowa addini. Kowa na zaune haka kai kuma ka ɗauko Qur'ani kana karatu, ɗauki Qur'ani ka karanta. Dan yanzu na kana zuwa kuna zuwa tu kowa ne mai wuri ya zauna, kai sai ka samu kwata kwana ka kabbara za ka yi nafila. To sai ka ga shaidan na ce maka kana son ka nuna mata ne kafi kowa ilimi. Mutane ma za su ji suna faɗi ce kai kafi kowa ilimi, ana so a gwada mutane an yi karatu. To wannan ai kaga wannan riya ne. To in kai kake ba da ladan ba sai ka hana ba. In kuma Allah ya karɓa fa ka sani. Ka ɗauka ma riyan ne, to ka shiga zuciya ka ga riyan ne. To saboda haka nan sai ka yi abinka. Ana zauna abin nan ka kawai na fila a kila a irin wannan an tursasa maka ka to samu wuri sai ka ce bari in sallar walaha kafin su wane su iso, bari in sallar walaha. Shi kenan ka samu ɗan wannan kabbara kai sallar walaha. Ka samu yadda ce to su kore ka mana su ce ka fai addini mun sallame ka. Ce dama haka na tafi nono fari.
Ina neman sutalewa ne kuka makale ni ta ko'ana. Ka wanke zuciyarka tunda Allah ya ga zuciyarka. Bi anna hadha riya'u, hadha waridu shaitan. Wa mahabbatu li izhari ilmika, kana son bayyana iliminka ne wa halika da matsayin ibadarka. Na'am.
Wani bawan Allah an zo mishi da tunanin wani mukami, kuma shi yana da irin tunani irin wannan, sai ya ce to ni kuma wannan mukamin za ku saka min in yi aiki.
Eh. Eh.
Washe gari aka zo da zaki, aka ce ka ji wanda ake so a taimake shi, ko yana ba da wani matsayi da za a kai shi.
Sharuɗa.
Eh, yana ba da sharaɗa. Daga nan sai suka ya ce dama haka ne.
Haka yake so. Allah ya taimake shi, Allah ya raba ba zai shiga wannan bala'in ba. Kamar misali na ce to idan kuka bani wannan matsayi za ku taimake ni in yi aikin da ya dace. Ko? Za ku taimake ni mu yi aikin da ya dace, in ya ɗauko na ɗauko aiki za ku taya ni mu ƙarasa shi. Al'umma da za ku bani dama hakkin wannan muƙamin ɗin in bashi. Duk mafi yawancin waɗannan muƙaman cutar daga baya aka sata. Amma asali babu ita. In ku ba za su barka ce ta ku riƙe kayan ku a ci daɗi lafiya. Na gode. Wani hau zalika. Falyuharibhu. To nan ainihin ya yaƙi shaiɗan ce za ka nuna musu addini. Ana zaune lokacin sallah yi. Dole ka fito ka ce musu lokacin sallah yi. In sun ce ba za su bace to ni bari in je in sallah. Saboda ku akwai abin da kuka taka a wurin Allah ne ku ba ni da shi. Ni ba wanda ya min alkawari zai min gafara. Annabi bai ce zai min gafara ba ko ban yi wannan sallar ba. Annabi ya ce min sallar nan tafi. Ita ce gaba da komai, bari in je in yi tawa. Allah bashi in kayi ka dawo. Zage kuwa dama ka shirya. Wal yasta'in billahi, kuma a kullum mutum ta neman Allah taimako. Ya dinga yawan sallah, ya dinga yawan nafila, wasta'inu bis sabri was salati. Wa yu'athiru fihim ainihin min alkhairi, wa yu'athiru min alkhairi fihim, ya fifita alheri a cikin su ma amkana. To kun ga nan da aka bar hulɗa haka, ai kaga ba za ta gano ba sai an yi wannan. In ku ba haka ba da aka ce cakuɗuwa da mutane na ƙasa ne, ai kawai sai ka mutum ya kimsa cikin daji. Ya samu wani ɗaki ya yi, ya ware ya huta kansa. Ina ba haka Allah bai halicci musulunci, bai tsara musulunci saboda haka ba. Kana ji kana gani wannan gwagwarmayan duka ta gaba da duka ta baya. Cikin gida a watsa ma ƙarara. Kai ta susanka har lokaci zai yi ya daina ƙaiƙayi. Kuma kana nan ba a fasa ba. Fa ina ajjaztahu al-maqadir, ajjazathu al-maqadir an dalika. Idan kuma ainihin kaddara al-maqadir ta ƙasar da shi daga wannan, ya ga gaba ɗaya wannan abu fa ba zai iya ba. Ba zai iya ba, abubuwan ta ko ina sun danne shi. Falyasulla qalbahu min bainihim, sai ya cire zuciyarsa a tsakaninsu. Kasalli sha'arati, kamar yadda ake zare gashi min al'ajini. Eh, wannan mai sauƙi ne. Misalin a ce maka idan mala Adam kana bin sa bashin kuɗi, a ce maka yayi wata da ya tafi ɗin yayi wata nawa bai dawo ba, kana bin sa wajen 100,000 na littafi na kuɗi, ka ƙyalla ido ka gan shi. Ka san yau ba karatu za ka yi ba. Duk karatun nan da ake sai dai ka ja na ce ƙwarai ku mun gane mun gane, a dai lokaci yayi. Ka tabbatar daga inda ajiye takalminsa. Kai an yi sa'a ma yana da wani keken shi da ya ajiye a can. Ka yi wa keken makin shi kuma kana kallon shi. Kana yin dugu-dugu ya bace a cikin sahu kai wajen keken. Duk ya zai dawo ta can. Sai dai ka yi sallah kusa da ƙofa. Ana assalamu alaikum ka koma wurin keken ka tsaya. Ina fito to kaga yanzu wannan kana cikin jama'a amma baka tare da cikin jama'an nan da karatun nan da ake. Wannan ɗin nan mai 100,000 kai nan da zuciyarka take. To ashe kenan mutum zai iya cire da a ce akwai son Allah Akwai ganewa mutum zai iya cire zuciyarsa daga jama'a ta koma ga Allah. Ga gane? Son Allah na iya kaiwa tunda ba yadda za a yi da kai, ba yadda za ka yi ne ka sutale, ta zama dole ka zauna, to sai ka zauna da su da jikinka ne kawai. Amma asalin zuciyanka na can ga Allah. Nan wuya ta yi wahala kenan, an kai ƙarshe. Ya bayyano ai. To kaga kafin wannan lokacin dole mutum ya sa wa kansa son Allah da yawa. Da son Allah da ganin girman Allah da wani a koyaushe kana nan dai kawai tunaninka Allah mai, in dai ba maganan Allah za a yi ba, sai ka da gaba ɗaya nan ba a maganan Allah, ba a son ma ka kawo maganan Allah, kuma ba yadda za ka yi kaso tare. To sai dai ka zama gangan jikinka na tare da su, amma ranka ko zuciyarka ka zare ta daga cikinsu, irin yadda ake zare gashi, dogon gashi a cikin gari. Bai riko komai. Karatu a fili ga sai dai aiki. Kuma za ka sha shiga irin wannan matsalar din. Wali yakun fihim hadiran ga'iban. Kaifa? Ya zamo gashi a cikin su yana nan baya nan. Yana nan in aka kalli gangan jikinsa. Baya nan in aka kalli zuciyarsa. Kaga ya haɗa biyu. Ba mustahili ne ba, mumkin. Ga'iban la hadiran ga'iban. A gangan jiki gashi a tsaye a zaune. Amma a zuci kuma baya nan. Qariban ba'idan. Kusa nesa. Haza mumkin. Qariban bil jasadi ba'idan bil qalbi. Gangan jikinka kusa kake, amma fa kana nesa. Na'iman ya ƙazanan, yana mai bacci amma a farke. Ana kallon kaman gyangyaɗi yake kama abin nan, yana idonsa biyu. Yanzuru ilaihim wala yubsiruhu. Yana kallon su amma baya ganin su. In yi juya bai kallon mutane, kai abin da ke kallo can daban. Da haka za ka ga abin da ke zuciyarsa ne kawai ke fita. Kaga hulda in aka sanya abu sai an samu mafita. Wato dole ne kullum karatu ka dinga irin wannan, bai riƙuwa lokaci guda. Wa yasma'u kalamahum wala ya'ihi. Yana jin maganganun su amma bai riƙe shi. Li'annahu qad akhadha qalbahu min bainihim. Don ya ɗauke zuciyarsa a tsakaninsu. Tunda maganganun da suke dunna banza ne, sauke burutsu ne. Waraqa bihi ila al-mala'il a'la. Ya hawar da zuciyarsa can cikin babbar tawaga. Ya wurga zuciyarsa cikin mala'iku, cikin annabawan Allah, cikin salihai. Yusabbihu hawla al'arsh. Yana tasbihi abunsa a kusa da al'arshi. Ma al'arwahil ulawiyyati, tare da rayuka na sama, azzakiyya, tsarkaka. To wannan in
Wannan ƙarin bayani akan wancan na baya ko da bambanci, inda ya ce Allah ya wafiqahum fi sharri.
kaman me? Eh, kaman sharhi da wancan a sharrin su can ba. Eh, ai wannan ƙari haurawa ne ma yayi. A nan kusan ta kai abin ɗin ya ware kansa ma ya gagara. Tunda kaga can ba zai wafi ƙaho, aka ga bai kai wannan ba. Kawai a alheri su tafi tare, a sharri baya tare da su. To nan gaba ke da suka zama sharri, to ji da kansa. Ije ji da kan nasa ma abin ya fi gagare shi, ba zai iya yin wasu abubuwa gaba ke da yawa, sai dai zuciya, to nan sai dai zauna haka a zuci. Kaga ci gaba ne.
Wannan
Wafiqahum fi sharri ai mu'amala ne. Allah ya wafiqahum ko fi sharri. Ba nan ka faɗi ba, layi nawa yake tukun?
Can sama dama hanyoyi guda uku ya kawo.
Aha.
Alkhairi wa sharri wa fudulul mubahat.
Eh.
Ya ce wajen alkhairi za su haɗu.
Eh.
Wajen sharri kuma
Ai ban ga inda kake ban ba.
wajen wadabitun nafi
Ai ka koma da nisa da yawa.
layi na uku.
Yau layi nawa ko? Wa fudul abin da aka ce can, da aka ce inda aka ɗauko ce an yi khalitan nasa fil khairi ko wa ya atazilahum fi sharri, ka tsallake duka wancan. Wa fudulil mubahati, kaga nan gaba da zaka iya kice su.
Fa idza da'at al hajatu ila khultatihim fi sharri, kaga an tsallake wancan. Ko in ya zama dole kawai sai kun haɗu a sharri, kaga martaba ce. Lam yumkinhu i'tizaluhum fal hadara al hadara an yuwafiqahu. Ko nan to kada ya dace da su, kawai ya abun a zuciyarsa.
Wancan karatun da aka gama yanzu.
Wancan wanda na karanta yanzu ci gaba ne, ai an wuce, ya wuce wacce martaba, bai da ma wacce martaban, yanzu dole ne ya shiga cikin sharri.
Ƙarin bayani
Wancan ai kaga in aka ɗauko alheri ku tafi tare, in aka ɗauko sharri ka ƙi, in aka ebo fudulu nan ma ka ƙi. To wannan ba kai martaba haka ba, gaba ɗaya sharri ake, sai ka shiga cikin sharri.
Ba dama ya
Ba dama ya fita ne. Ai ya kai kamari. Nan kana kallon sharrin dumu-dumu ka shiga cikin su cikin sharri. To nan sai aka ce maka to a nan ga inda zaka fita in ya zama haka, fal hazar al hadara an yuwafiqahu wal yasbir ala adahu. Ko fa innahum labudda an yuzuhu a lokacin, tunda baya tare da su, gashi kuma ina ciki. In lam yakul lahu quwwatun wala Nasiru, walakin adan yaqibuhu izzun wa mahabbatun lahu wa ta'zimu, hadda zuwa ƙarshe wa sana'u. To nan gaba shi kuma yafi wannan tsanani.
Wancan na ƙarshe.
Wannan na ƙarshe wanda muke ciki, fasabaru ala azahum khairun, ci gaba da bayanin wancan ne. Ko khair me yake da suna? Sabru ala azahum khairun wa asanu aqiba wa Ahmadu ma'alan wa inda atil hajatu ila al khultatihim fil fudul al mubahat. Ai can an ce mutum bai yadda ma yi abun nan ba. Ko falyajtahid an ya qalliba zalika al majlis ta'atan lillahi, shi mubahatu kenan.
Kenan yana da dama a wancan na wajen sharri bai da iko kwata-kwata.
Bai da iko kwata-kwata. Nan kuwa wancan a sharri ne ya tsinci kansa a cikin sharri, to nan sai ya tsinci kansa a cikin mubahatu. Ai mubahatu an ce ka shiga cikin su. A sharri kada ya haɗa kai da su a sharri, kada ya haɗa kai da su a mubahatu. To sai ya zama dole sai ya yi haɗa kai, ya yi mu'amala da su cikin sharri. To ga yadda zai yi. To in ko ya zama mubahatu ne, ai kaga shi ma an hana, to ya juya mubahatu ya koma alheri. Ya fita. Eh? Ya juya mubahatu, idan sharri ne ka san bai juyuwa, sharri koma alheri. Bai juyuwa. Saboda haka nan a nan kawai sai dai ya ji da kansa, amma fa za su zage shi, za su cutar da shi. To mubahatu kuma sai juya mubahatu, yana da daman juyawa, ya juya tunda mubahatu da su suna iya juya sama alheri. Mubahatu ba dai ba halal ba haram a cikin su. To amma ana iya canza su su koma halal da kyakkyawan niyya mubahatu. Kare sai su koma ta'atan lillahi in amkanahu wa yushajji'u nafsahu. Daga nan aka ce kada shaytan nan zai nuna masa kai ka kowa addini. Mubahatu ne. Ka gani sai in ka zo ka ce za ka yi addini a ciki, sai shaytan ce ba ka fi kowa addini ne. To nan sai ka dake daga wannan harbi na shaytan. Yanzu misalin aka ce maka me za a ce masa wanda yake mubahi? Ina ga daga cikin abun da mutane suka ɗauko dai nasara ne ba ya ba ce to in an yi taron ɗaurin aure ya zama dole za a taro, sai ka ce to a yi wa'azi. Ko kada shi ce mai nuna ce kai ka fi kowa abu na tun daga malam wani yi mana wa'azi ka samu mai kuka don tsoron Allah. Da za a yi amfani da mubah, kaga mubahi ne tunda baka ganin taron aure ka ce kun yi haram a taron aure. Ko ba za ka ce kuma aikin lada ko gai ba. Babu inda ya shafi aikin lada, mubahatu ne. To kana iya in ya zama dole ba asali da kaka da taron a fasa shi. To in ya faskara ya fi ƙarfin ka, to ayi wa'azi. Ya fi dama dama. Kaga ka canza mubahatu ya koma da'a da kyakkyawan niyya. Don ba zai zama ba ka'ida ne ba kullum an ce an yi buki a zuwa yi wazi. Na farko dai taron ka hana shi, in ya faskara to ayi wazi. Kaga ka canza. To nan duka ina iya faskara. Gaba ɗaya in ya faskara ajazatul maqadiru. Ko ba ainihi an dalika falyasulla qalbahu. Kawai kana zaune ne cikin sharrin tsagoran ɗinsa. Kaga ba irin wancan da baya ne ba duka. Sai ka zauna ga ka a ciki ba ka ciki. Ya fita. Eh?
Da shine wanda muka tsaya a ƙarshe, ya zama ka ga ka hadir ga'ib, qarib ba'id. Go ina zuciyarka, saboda ka tsare zuciyarka can yadda ake zare gashi, tana cin cikin al'arshi, tana abun nan kawai, ana ta dariya, ana ta karamniya da ake, ana ta menene, kana jin su kawai, kana kai ko kana can kana ta tasbihi abunka, zuciyarka na ta tasbihi tare da zukata masu tasbihi. Eh, bari mutu.
A nan ladan tasbihi nake da shi ko kula da zama?
Duka, tunda ai ba yadda zai yi.
To misalin
Da yadda zai iya fita, ai da ya fita tuntuni.
Misalin da aka kawo, Malam Ado yana bin ci ₦100,000 ko 100,000.
Eh eh
Amma yana cikin masallaci yana hangen Malam Ado yana saita lokacin bai tare da karatu.
eh eh Haka.
Amma yana zama cikin ana sallama sallah maimakon ya fita kuma kawai sai ya ja jiki can.
Eh. Eh.
To nan ladan karatu yake da shi ko da
Lada a shi ka kuɗin sai zo ne ba, ladan kuɗin sai zo ne ba.
A shi wanda ake bin ibada.
Eh.
Ibadan shi ta cikin zaman masallaci ne ko kuma
Ai na ya ai bai da ibada a cikin masallaci, kuɗin sa kawai yake hidima. Sai dai sallar da ya zo yi sallah ma ya yi ta sama sama. Domin abin saboda haka nan wancan kaga duk zunubin da ake auren bashi a ciki. Domin shi ga abin da ya kawo shi can, zuciyarsa na can inda yake, duk rikitan da ake babu ruwan shi. Amma daga inda yanzu misalin a ce maka wani jami'i daga cikin jami'ai ya ga wani mutum da yake so ya kama a nan, bai son ya kama shi a cikin masallaci, kada ya ɗaga hankalin masallaci, musulmi ne ko kuma mai hankali ne, bai san kaza, ai ka san ba ruwan shi da karatun nan, ko bai da ma abu na ɗin can, wancan wani abu ne na Adam a kawo nesa kusa. Kaga mutumin nan shine a kansa yana Allah Allah ya fita alwala ibi. Kaga yanzu ba ruwan shi da karatun nan. Kaga zuciyarsa ba ta nan, tana kan aikin da ya kawo shi. Shi ko wancan wanda muka buga misalinsa ya zama kamar ga mutum zaune cikin mutane suna tashar holiyarsu, amma shi ina wurin Allah yana ta tasbihi abunsa. Ai kaga qarib bai in ana ƙirga mutane za a ƙirga da shi, amma me ake yi bai sani ba, ba ƙirga da shi. Shi ne? Na'am, mu je can.
Akan kula.
Na'am.
Kamar wannan bayani da kai ɗin nan, mutum kamar ya samu kanshi a cikin kafirai ko wani yaƙi ko wani abu, sai ya kasance kawai yana dai tare da su, amma gangar jikin shi na ce ba ta tare.
Eh. Mai musamman kaga ka dubi irin garuruwan da ake inda musulmai suke yan kaɗan ɗin nan. Kaga su ma suna samun irin wannan. Mu kuma nan munafukai. Kana iya tsintan kanka ƙarƙashin munafukai. Wannan ɗin nan ka san shi tun tare kuka taso. Bai da nufin Allah tare da shi. Wancan ɗin nan ga yadda yake, kuma abin juyo ya tafi, in ka tafi kila illar da za ta kawo za ta fi girman haka. Ka zauna a ɗan tsakanin nan, kaga sai dai ka zauna da su a jika kawai. Ko a yi sarƙe-sarƙen aiki a wurga ka cikin wani wuri. Ta inda in ka bari lokacin gabaki ɗaya kaga ya shafi aikinka, kuma ya zai kassara maka rayuwarka. Zai kassara kaza, kaga dole ka shiga tim ɗin nan da a haɗa da maza da ƴan mata da menene, kuma a ce kai ne ma shugabansu. Kuma kai ka san wannan cakuɗuwa ba ta da kyau. Ba ka da ta cewa. Sai dai kamar da kaga za a kawo canji, ai ka taimaka da ƙarfi tun da ka fi kowa sanin sharrin da ke ciki. To haka. Allahul muwaffiqu. Gaskiya an fara karatu na zai tafi da nisa. Na'am, wa ma as'abu hadha. Shi tambayan ga uwa. Ya zan kana tare da wannan abu a ce zuciya kai kana cikin jama'a amma zuciyarka gaba ɗaya ba ta ciki. Wannan abu zai wahala. Wa ashaqqahu ala nufusi. Wa innahu la yasiru. Kuma mai sauƙi ne. Ala man yassarahu Allahu alaihi, kan wanda Allah ya sauƙaƙe masa shi. To Allah ka sauƙaƙe mana shi. Mu wanke zukatanmu. Fa bainal abdi wa bainahu an yusaddiqa Allah. Tsakanin bawa da tsakanin ya hau kan wannan martaba, yayi da gaske. Yayi gaskiya, ya gaskata Allah. Ya ɗauki wani abu zai yi shi da gaske. Allah sai ya sauƙaƙe masa shi. Wa yudima laja ilaihi, ya dawwamar da fakewa zuwa ga Allah. Wa yulqi nafsahu, ya wurga kansa ala babihi, a ƙofar Allah. Tarihan zalilan. Wato ya koma ina ba kenan. Wala yu'inu ala hadha, ba wanda zai taimaki mutum akan wannan illa al mahabbatu sadiqa.
Kaga shine farkon ina ba. Son Allah, kankantar da kai, durfafan Allah, ya hakice duk wanda ba Allah ba. Wanda zai iya wannan matsayi, aikata wannan ba zai ba shi wahala ba. Tunda yana son Allah irin son hakika. Sannan yana ganin girman Allah, yana kankanta kansa ga Allah. Sannan ya durfafi bautan Allah gadan-gadan da zuciyarsa da gaɓaɓuwansa. Sannan ya yi watsi da duk wanda ba Allah ba, zai iya irin wannan zaman. Wa dhikiru da'imu, da ambaton Allah ta turbil qalbi wal lisan. Wa tajannubul mufsidati, da nesatan barna al arba'i al baqiya, sauran hudun da suka rage. Kaga ai hulɗa ɗaya ne. Yanzu abin da ya rage, huɗu da suka rage, tamanni, sai ta'aliku bi ghairi llahi, sai kuma ashiba, sai to taimakon wa'incan. Idan suka haɗu za su iya ba wannan matsayi. Kazun ko da irin wannan misali mutum yana yi yana fashi, karatun nan ba zai jonu da shi. In ma yana ma yi baya fashin ma, sai ya tsaya ya koma ya sake tattakarsa. Ba yadda ya ji ba ya rufe littafin na je aji. Ba zai zauna mutum haka ba. Tunda menene, ba ganewa ake nema ba, aiki ake nema akan karatun. Tajannubul mufsidatil arba'i albaqiya al'ati dhikruha. Wala yanalu hadha, ba mai samun wannan muqami illa bi'uddatin salihatin. Ai sai da wani tanadi na ƙari. Wa madda, da ainihin kayan mamadatin wa maddati quwwatin min Allah, da wata sunadari taimako na ƙarfi daga Allah. Wa azimatin sadiqa, da himma ta gaskiya, wa faragin min at-ta'alluq bi ghairi Allah, da ya kice ainihin ratayuwa da wani gaunin Allah. Ya tsayar da kansa karatun kuje ba zai karu ba. To. Eh? Hai, kuma jonin ya jonu. Kuma duk abin da ake gani ba zai yi ɗin nan ba, za ka zai yi. Kuma a ruwan sanyi. Sai dai mushkilan dai wannan mutum ya kasa ɗaukansa daga ya ɗauke shi ba wahala, amma ya ɗauke shi ya cije, to Allah ko zai yassare masa shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.